Kike bari ni ke taɓa nan. Kike bari. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. والصلاة والسلام على حبيبي محمد رسول الله القائل: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya tabbatar da rayuwarmu a wannan ƙasa ta Saudiya, a wannan gari mai albarka na Madinatul Munawwara, garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a wannan farfajiya mai albarka na ƴan uwanmu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan Madina masoya Annabi Muhammadu. Ƴan uwanmu daga Najeriya da Nijar da sauran ƙasashe na Afirka, Allah ya tabbatar da mu cikin soyayyar Annabi Muhammadu. Alhamdulillah ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan maulidi ne wanda aka tsara shi a wannan ƙasa ta Madina, ko kuma a wannan ƙasa ta Saudiya, a wannan gari na Madinar manzo Allah. Wanda gari ne wanda a duk duniya babu inda ya kai wannan garin daraja. Shi yasa Annabi yake cewa hubbul ansari alamatul iman wa bughdul ansari alamatul nifaq. Annabi ya ce san ƴan Madina alaman imani ne, kin ƴan Madina kuma alaman munafunci ne. Babu wanda zaka ga yana son ƴan Madina sai mai imani. Duk wanda kaga yana kin ƴan Madina to munafiki ne. Masoya Annabi ne na gaske. Lokacin da mutanen mushrikan Makka suka takura wa manzon Allah, har sai da manzon Allah ya aika waɗansu daga cikin sahabbansa har da su Usman suka tafi garin Habasha saboda cutar da su da ake yi. Bayan sun je sun samu mafaka a garin Habasha, da cutarwar ta kai cutarwa daga garin Makka, Annabi sai da ya hijira ya bar garin Makka ya dawo Madina. Sai ya haɗu da masoya na gaskiya a cikin garin Madina. Lokacin da manzo Allah ya zo Madina, mutanen Madina kowa ya ƙi cin abinci tun safe, maza da mata sun fito jira suke yi Annabi ya ƙaraso garin Madina, sun tsitsinko ganyen dabino, mazansu da mata. Yayin da suka hango manzo Allah suka fara haza Rasulullah, haza habibuna Rasulullah, gashi nan masoyin mu Annabi Muhammadu. Annabi na kusantowa da su suka ɗauko mandiri wannan suna bugawa, suna ɗala albadaru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal mab'usu fina jita bil amr al mata'i, jita sharrafta al madina marhaban ya kaira da'i. Haka suka tarbi manzon Allah. Me mata ɗaya ya ce wallahi saboda zuwan Annabi Madina, ya ce wallahi zan iya sakan matata in ɗaura ma ɗan maka aure da ita. Me gida guda biyu yakan haƙura da ɗayan gidan ya ɗauka ya ba ɗan Makka, ya ce albarkacin Annabi Muhammadu. Kowa yana son wannan taguwa macen raƙuma fara wacce mai suna Kasuwa, wacce Annabi Muhammadu a cikin raƙumarsa yana son Kasuwa, da ita aka je yaƙin Tabuka, da ita aka je yaƙin Badar, sannan da ita ce Annabi yayi hajjatul wada, hajjin bankwana da bai ƙara yin hajji ba a duniya ya koma ga Allah. Wacce zaka ji Maulan Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu alal Mustafa al muqtari man yarkabul qaswa. Amincin Allah ya tabbata a bisa Annabi Muhammadu, wanda yake zababben Allah mai hawa taguwan nan da ake kira kaswa. An ce taguwa ita ce macen raƙuma. Macen menene? Raƙuma ita ake ce ma kasuwa. Ka san Annabi Muhammad bai taba aje wani abun amfani a gida ba sai ya samu abin suna. Daga in yana buƙatar abun sunan shi kawai zai faɗa maka ya ce aje a ɗauko. To saboda haka yana daga cikin koyi da Annabi Muhammad, duk abin da zaka aje a gidanka, kai ko akuya ce zaki kiwo, sa mata suna. Wallahi haka Annabi yake. Annabi na da jakuna guda biyu, ɗaya sunan shi Ufairu, ɗaya sunan shi Afur. Annabi na da dawakai guda 27, a cikinsu akwai Asakabu, akwai Almurtujus. To kaga in Annabi zai ba da umarni da ɗaya daga cikin dokunan, ba sai ya ce a dokin nan mai ɗan farfar ko mai ɗan jajaja, a'a, kawai zai kama sunan shi ne ce da Allah je a yi a ɗauko min doki na Asakabu zan hau. Annabi na da bulala da yake tafiya da ita yaki, wacce yake dan nuna ma abin hawan sai sauri. Ita kanta bulala sai da aka sa mata suna, sunanta Alqabi. Wannan bulala sunanta menene? Alqabi. Ita ce lokacin da manzon Allah ya hajjatul wada.
Hajjin bankwana, an yi hajjin bankwana ranar da wannan ayat ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ayan ta sauka ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Annabi na garin Makka na yana bakin Ka'aba, sannan annabi na kan wannan taguwa mai suna Kasuwa. Lokacin da wannan aya ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum, ma'ana yau ɗin nan na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku babu wani addini yardajje a wurin Allah da ya wuce addinin musulunci. Lokacin da aka saukar da wannan aya, sahabbai kowa yana ta murna, kowa yana farin ciki, babu wani abu da za a ƙara saukarwa na farilla wanda za a ce ya zama wajibi akan musulmi, ballantana ya zama musu wahala. Sahabbai kowa yana ta murna, kowa yana farin ciki. Mutum ɗaya ne ya koma gida ya kulla kanshi, yana ta kuka, yana ta bakin cikin ya za a ce an cika addini. Waye wannan? Shine Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu shine ya koma gida, a wata ruwaya Sayyidina Abubakar shine ya koma gida ya kulla kanshi yana ta kuka, aka neme shi aka rasa. Imam Ali aka gaya mai cewa ga Abubakar can fa yana ta kuka saboda an ce an cika addini. Imam Ali ya tashi ya tafi ya sama Sayyidina Abubakar, ya ce ya Abubakar, yaya ai yau ya kamata yau ya zama ranar farin ciki ne, tunda an cika mana addinin mu babu wani abu wanda zai zama mana na wahala, to ai ya kamata mu yi farin ciki ne, amma ya muka same ka kana kuka? Sayyidina Ali yake tambaye Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Ali, ala ta'lam, baka sani ba, iza tamma al'amru ba da naqasu, duk abin da aka ce an fara shi daga farko, yayin da aka ce ya kai ko gini ne sanda ake yi za ga shi sabo, ko ana yin shi za gan shi mai kyau, amma in an gama ka bashi shekara ɗaya za ga ya fara ne, ya fara lalacewa. Shi to iza tamma al'amru, duk abin da aka ce ya cika, to ba da naqasu, ta waye shi ne zai rinka biyowa baya. Tun da aka ce an gama addini ya cika, to wallahi ba abin da ya rage wa addini illa rushewa, ma'ana illa ya zamanta cewa Annabi Muhammad ya koma ga Allah. Sai ya ce ma Imam Ali, ya ce ya Ali, anni sha'irtu min hazihi al-ayati ra'ihata wafati rasulillah. A jikin wannan ayar wallahi ni na ji kanshin mutuwar manzon Allah. Ai tunda addini ya cika yanzu annabi ya kusan barin duniya, domin aikin da Allah ya aiko shi ya riga yayi. Lokacin da annabi aka gama ya hajjatul wada ranar Juma'a, annabi ya kama hanya ya koma gida. Da ya koma gida ya tattara sahabbai a masallaci a ranar yi musu wa'azi, wa'azin da kowa sai da ya zubar da hawaye. Ku ji tsoron Allah, kada ku ci haram, kada ku saba ma iyayenku, kada ku cuta ƴaƴayenku. Annabi ya ma sahabbai wa'azi, kowa da kowa wallahi sai da ya zubar da hawaye. Juma'a mai zuwa annabi ya ƙara tara sahabbai a cikin masallaci, wannan masallacin nashi gashi nan kusa da mu, wanda tsakanin ɗakin na na Aisha da masallacin annabin nan in ka je ka dawo ka ce wa mutane ka je aljanna, wallahi ka yi daidai. Yi aljanna ce nan wurin. Annabi ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da minbari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Akwai wani kututturen dabino wanda da a kan shi annabi ke zama ke tsayawa ya huɗu ba a wannan masallacin nashi gashi nan kusa da mu. An fahimta? Wata rana wata tsohuwa ta shigo masallaci sai ta ga annabi na yin huɗuba akan kututturen dabino. Sai ta ce ya Rasulullah, inna li ibnan najjar, ina da ɗa kafinta, ba za ka bani umarni in sashe maka mimbari mai kyau ba? Ka daina sa kafarka akan wannan kututturen dabinon yana soke ma kafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba damu, an miki umarni, an baki izini. Ta je ta sa ɗanta ya mata mimbari sabo, aka kawo mimbarin, aka sa mimbarin. Ranar Juma'a annabi ya zo ya hau kan mimbarin ya fara huɗu ba, sai wancan kututturen dabinon kai aka ji ya fashe da kuka. Kututturen dabino ya fashe da kuka, yana ya Rasulullahi uhibbuk, ya annabin Allah ina son ka, ka saba kana zuwa ka hau kaina ka taka ni da kafan nan naka mai laushi, amma yau saboda Allah a ce yanzu an yi sabon mimbari an cire ni, ya Rasulullah na daina jin laushin kafan nan naka a kaina, annabin Allah ina son ka. Sayyidina Rasulullah nan da nan annabi Muhammad ya ce a matso min da kututturen dabinon nan. Aka matso da shi, annabi ya ce ya kusa baina, kun ji me kututturen dabino yake faɗa? Suka ce a'a ya Rasulullah. Ya ce to kututturen dabino abin da ke faɗa min cewa yana ƙaunata, Kuma cire shi da aka yi aka sa sabon mimbari abin bai mai daɗi ba, amma tun da har yana ƙaunata, wallahi ma ina ƙaunar shi. Ya ce ku tattara dabino, kamar yadda kake so na ina son ka, amma zan baka zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine kana so da wannan hannun nawa mai albarka, wasailu atrafin wa gairu mushazzabin azimu karadisin min alkalki arba'u, da wannan hannun nawa mai albarka kana so in ɗauke ka in dasa ka ai ta ci har zuwa ranar tashin alkiyama, ko kuma kana so ainihin in kasance tare da kai a aljanna? In ku ne, wanne za ku zaɓa?
Aljanna.
Wallahi ku tattaran dabino da yake shi ma mai wayau ne, ya ce ya Rasulullah, uridu an akuna ma'aka fil janna, ina so in kasance tare da kai a aljanna. Take ki annabi ya ɗauki hannunsa mai albarka ya dasa wannan kututturen dabino, ana kallon kututturen dabinon ya nitse. Kuma wallahi a wannan farfajiyar wannan kututturen dabinon ya tafi tausayin aljanna. Saboda haka musu annabi Muhammadu, mu girmama annabi Muhammadu. Ku daina kula da mutanen da suke cewa annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Ku daina kula da mutanen da ba sa ganin girman manzon Allah. Addinin Allah wallahi in babu manzon Allah ya zama aikin banza. Ba kwa gani ne a cikin sallah ibadan ta kanta sai da annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ba wani zancen haɗa shi da Allah an yi shirka, babu. A ibada ma haɗe yake da Allah. In ka zo kiran sallah sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sannan ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wai mecece ibadan? Ba sallah ba ce? To a cikin ta ma akwai annabi Muhammadu. A cikin sallan akwai annabi, in babu annabi ba sallah. A cikin kiran sallah akwai annabi, in ba annabi ba kiran sallah. A cikin sallah akwai annabi Muhammadu, in ba annabi ba sallan. Domin in ka zo ƙarshen sallan ma, in ka gama tahiyya kana attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, sai ka gaishe da annabi ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaman ga ka kana gaishe da shi. Saboda haka ku cire zancen masu cewa wasu tauhidi tauhidi, wallahi ƙarshen tauhidi shine annabi Muhammadu. Ƙarshen tauhidi shine wa? Annabi Muhammadu. Wallahi duk lokacin da kake ibada kake ganin cewa ibadar ka za ta kai ka aljanna, kai asara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana la yadkhulu minkum amaluhu aljannata wa la yujiruhu minan nari illa bi rahmatillah. Ba wanda aikin shi zai kai shi aljanna ko ya tseratar da shi daga shiga wuta sai da rahamar Allah. To wai rahamar Allah? Kankama annabi Muhammadu. Allah yana gaya mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullah, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama game katalikai. Malamai suka ce al'alamu kullu ma fi wallah, duk abin da ba Allah ba annabi rahama ne ga wannan abu. Hatta irin su Annabi Adamu, hatta irin su Annabi Musa, hatta irin su annabi Isa, annaba wannan gabaki ɗaya ranar alkiyama wallahi sai ya ɗauke ni. Annabi yana ga kake bari ka taɓa ɗaya abin da ya ɗauke. Annabi yana gaya mana ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina, annabi ya ce tausayi ne daga cikin tausayin aljanna. To ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama ma sahabbai wa'azi, rana ta biyu, ma'ana juma'a mai zuwa kenan, sai ya tara su. Da ya tara su a cikin masallaci sai ya ce musu yau ba ranar wa'azi ba ne, yau rana ne na kisasi. Me ma'anan kisasi? Kuma ku sani wallahi al'azim, ya ku ɗan uwanmu 'yan Najeriya, ya ku nisa'ul Madina, ya matan Madina, ku sani duk zamantakewa da mu'amala da za ku yi, kar ku bari ku rinka cutan 'yan uwanku, kada ku cuta 'ya'yanku, kada ku cuta abokanan zaman ku. Duk wanda ya aminta da kai ka aminta da shi, kar ka zalunce shi. Annabi Muhammad wanda aka yi duniya da lahira da shi, da ya tabbatar da cewa lokacin komawa shiga Allah ta kusa, sai da ya tara sahabbai gabaki ɗaya a masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam,
Ya ce musu yau wallahi ba ranar wa'azi ba ne, yau rana ce duk wanda ya san na taɓa mai ba daidai ba ya zo ya rama, saboda ina tsoron alkiyama kar a tsayar da ni, ni annabi Muhammadu, a ce na taɓa zaluntan wani. Kada ku zalunci, zalunci haramun ne. Kada ƴar uwarki ta aje wani abu ki ɗauka ki tusa a cikin kayanki, wallahi ran alkiyama sai kin yi bayani. Ran alkiyama sai kin yi bayani. Kada ƴan uwarki ta yadda da ke, ta aminta da ke, ta baki kaya ki kai ma ƴan uwata a Najeriya, ki bi wata hanya ita, ran alkiyama sai kin yi bayani. Kada ƴar uwarki ta baki kuɗi ki tura, ki ce an tura alhali ba a tura ba, ran alkiyama sai kin yi bayani. Mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad, wallahi azim, ranar da annabi ya tsaya a cikin masallaci kowa kuka yake. Annabi sai da ya maimaita sau uku, falam yaqum ilayhi ahadun illa rajulun yuqalu lahu Ukasha. Babu wanda ya miƙe sai wani mutumi da ake kira Ukasha. Ukashan nan shine ya miƙe ce, ya Rasulullah, laula annaka nashatta marratan ba'da marratin, ba dan na ji ka maimaita marra bayan marra ba, ya ce lam akun aqdimu ala shay'in min zalika.
Live video ne fa.
Ya Rasulullah, mun je yaƙin Badar, na sauko akan taguwata, na biyo bayan taguwarka, wannan bulala mai suna ƙabili da kake nuna ma taguwarka ke sauri, kana ɗaga ta sai ka zo lamun a bayana. Ka ji duk masallacin an rasa wanda annabi ya taɓa mai wani abu. Annabi ya nanata, ya kuma ya nanata, amma babu wanda ya miƙe ce annabi ka cuce ni. Duk masallacin, duk sahabban annabi Muhammad, al-muhajiruna wal ansar. Shi ma wanda ya ce Rasulullah, ba dan na ji ka nanata marra baya marra ba, ya ce wallahi da ban miƙe na gaba su ba. Ya Rasulullah, mun je yaƙin Badar, na sauko akan taguwata, na biyo bayan taguwarka, bulalar da kake ɗagawa ka nuna ma dabbar ka ta sauri, ya Rasulullahi ka zo lamun a nan bayana, sai dai ban sani ba kayi da gangan ne ko kuma kayi niyyar dukan taguwar ka ce ta sauri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasha ya Ukasha an yata ambadaka Rasulullahi bi darbi. Ya Ukasha, a ce annabi zai daga bulala ya ce ka da ganganci. Sai ya ce mai ya Ukasha, yanzu ka tabbatar da na da ce ka? Yace ka da ke ya Rasulullah. Annabi ya ce aina Bilal, ina Bilal? Lai ce labbaika ya Rasulullah. Annabi ya ce ya Bilal, idhhab ila Fatima, ka tafi wajen iyata Fatima, wal ta'tini bi qabidi, ka zo min da bulala da take da nake tafiya yaki da ita. Ukasha ya fita masallaci wa ra'asu wa yaduhu ala ra'asi, ya ɗora hannun shi a kansa yana kuka, ya biki yana kuka, yana ya laitani lam talidni ummi, ina ma uwata bata haife ni ba. Haza rasulullahi yudal qisas, wai annabi ne za a raba duka a cikin sa. Ya fita yana kuka, ya je ƙofar gidan Nana Fatima, ya ce assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa war risala, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku yan gidan annabta. Fatima ta ce wa alaikum assalamu man bil bab, waye a bakin ƙofa? Ya ce ana Bilal, ni ne Bilal. Ta ce ma bika ya Bilal, me ke tafa da kai ya Bilal? Ya ce arsalani abuki likabidihi, babanki ne ce ki bani bulal da ke tafiya yake da ita. Ta ce wa ma za ya falu abi bi kabidihi, me babana zai yi da bulalar da baya an sai za a je yaƙi kuma ba yaƙi za a je ba. Sai ya ce ya faɗi ma inda rasula yutal qisas, wai annabi ne za a rama duka a jikinsa. Fatima sai ta ce ya Okasha, ya Bilal, man allazi yadibu qalbuhu an yaktasa min rasulillah, waye zuciyarsa za ta iya mai daɗi ya rama duka a jikin manzon Allah? Nan da nan sai Bilal ya ce ya Fatima, ki bani bulalar, ki bani, ki bani. Sai ta bashi bulalar, tana bashi bulalar ya fito masallaci yana kuka. Yana zuwa bakin masallaci ya shigo masallaci, sahabbai na ganin shi suka dime da kuka. Wannan masallacin na Annabi Muhammadu suka dime da kuka, suna ta kuka, kowa yana zubar da hawaye. Annabi ya ce takaddam ya uka Bilal, gabato ya Bilal. Bilal ya gabato, annabi ya ansa bulalar. Masallaci ya dime da kuka. Sai annabi ya ce aina Ukasha, ina Ukasha? Ya ce labbaika ya Rasulullah, gani. Annabi ya ce takaddam ya Ukasha, gabato ya Ukasha. Yana gabato, annabi ya mika mai bulala. Yana mika mai bulala, take ki masallaci ya kara ɗibewa da kuka. Wanda ya fara miƙewa shine Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Suka miƙe suka ce ya Ukasha, Idanunmu ba zai mana daɗi karama duka jikin Annabi Muhammadu ba. Ka zo ga bayan mu buɗe maka ka dake mu a matsayin ka dake manzon Allah. Annabi ya ce ika guda ya Abubakar mu Umar, ku zauna ya kai Abubakar da Umar, kad Arafa Allahu makana kuma Allah ya san darajar ku. Suna zama sun makamu Ali, sai Imamu Ali ya miƙe kanin Annabi Muhammadu. Kun san shi Imamu Ali kanin Annabi ne. Domin Abu Ɗalibin wan baban Annabi shi ya haife shi. Dan uwa da ɗan ƙani baban Annabi da baban Aliyu suke. Kuma shi ya taso gidan Annabi, ya taso gidan Annabi tun yana ɗan ƙarami, Annabi ya rene shi. A cikin sahabbai shine mai ƙarancin shekaru, kuma shi ya fi sahabban Annabi gabaki ɗaya ilimi. Imam Ali karamallahu wajahu alaihi salam. Yana miƙewa sai Annabi ya ce, sai Imam Ali sai ya ce ya Rasulullah, sai ya ce ya Ukasha, tarif annal qisasa minni kal qisasa min Rasulillah. Ka san ni kanin Annabi ne, rama duka a jikina kamar rama duka a jikin Annabi ne, kamar manzon Allah ka rama duka a jikina. Annabi ya ce uqut ya Ali kal Arfa Allahu makanaka, zauna ya Ali, Allah ya san darajarka. Sayyidina Ali ya zauna. Yana zama sun maqamal Hasan wal Husayn, sai jikokin manzon Allah nan samarin aljanna Hassan ta Husaini sai suka miƙe. Suna miƙewa sai suka ce ya Ukasha, ta'rif anna al-qisasa minna kal qisas rasulillah, ta'rif annana qurratu ayni rasulillah. Ka san mu ne sanyin idanuwar manzon Allah. Kun san Hassan musamman Imam al-Husayn, lokacin suna yara ana shayar da su nono. In aka ɗauko su daga gidan na Fadima aka kawo su gidan Annabi, Annabi yana miƙa musu halce ne, ba a san me suke sha ba, wani abu ne wanda ya fi nonon daɗi. Ya miƙa musu halce sai ta sha. In an kawo su tun safe har yamma ba za su yi kuka ba, domin sun sha wani abu mai daɗi. Tun malamai sai da suka yi maka sun sha wani abu ba a san me ba, sai da su da suka sha. Annabi na miƙa musu halce shi, a ciki suke shan wani abu a ciki. Muhammadin Rasulullah. Annabi ce ku zauna ya ku yan biyu, Allah ya sandar da ku. Suna zama sai Allah ya cewa, sai manzo Allah ya cewa Ukasha, taqaddam ya Ukasha, gabato. Yana gabatowa ya daga bulala haka, sai Annabi ya ce idrib in kunta dariban, Ukasha ka dake ni in zaka daka kawai. Sai ya ce Rasulullahi zan daka, amma da sharadi, da rabtani wa ana arun an saubi, sanda ka dake ni ai babu kaya a jikina, kai ma sai ka ce rigarka. Da rabtani wa ana arun an saubi. Da yake manzon Allah mai sanyin hali ne, ka duba shine sayyidul anbiya, duk annabawan Allah, sayyidul alam, al'alam kulluha, Annabi shine shugabanta. Amma haka Annabi da yake halinsa yaftakur ribata inda Allah tahallumu amman jahila alayka wa tudi man haramaka, wannan shine halin manzon Allah. Wa ahlamu khalqin lahi a'dalu khalqihi minan nasi askabal minan nasi ashja'u. Annabi ya bi kowa sanyin hali, wallahi haka Annabi shikenan ba damuwa Ukasha. Wallahi haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire rigarsa. Da ya cire rigarsa a bayan Annabi Muhammad akwai hatamun nubuwa, akwai wani stamp na annabta wanda wallahi azim in kika rubuta wannan, na ba ku wannan lagani, ku rubuta ku sa a ɗakin ku, wallahi azim ɗakin nan naku tsafi, sihiri, aljanu, maita wallahi ba za su shiga ba. Ku rubuta ga hatimin da ke bayan manzon Allah gashi, tawajjah haisu ma kunta fa innaka mansur. Tawajjah haisu ma kunta, a daina surutu da Allah, a daina surutu, ana faɗan manzon Allah shiru ake. Tawajjah haisu ma shi'ita, wannan hatimin shine abin da aka rubuta a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a bayan manzon Allah shine tawajjah haisu ma shi'ita, ka fuskanta duk inda ka ga dama fa innaka mansurin, za a taimake ka. To duk wanda ya rubuta wanda ya sa a cikin ɗakin shi alfarman Annabi Muhammadu, maita, aljanu, sihiri, tsafi ba zai shiga cikin wannan ɗakin ba. Sannan kuma duk macen da ta zo haihuwa ta kasa haihuwa, a rubuta mata wannan tawajja haisu ma shi ta hatimin cikin Annabi Muhammadu, wallahi alazim za ta haihu lafiya, za ta haihu alfarman Annabi Muhammadu. To yana dubawa ya kalla bayan manzo Allah ya ga wannan hatimin na bayan Annabi, ko kashe ya taho da gudu ya daga wannan bulala. Yayi haka kaman zai zaula a bayan Annabi sai ya ita, yana yadda ita kawai sai ya runguma bayan Annabi yana lasa, yana lashe bayan Annabi, yana kuka, yana man allazi yadibu qalbuhu an yaktasa minka ya Rasulullah, wa inna ma fa'altuhu raja'an an yamassa jismi bi jismika wa yahfazni rabbi bi hurmatika minan nar. Waye zuciyarsa za ta yi mai daɗi, za ta yi mai daɗi a ce wai ya rama duka a jikinka ya Rasulallah. Na yi haka ne saboda ina ƙaunar jikina ya shafa jikinka, albarkacin jikinka Allah ya hana jikina shiga wuta.
Nan da nan annabi ya ce ala man arada an yanzura ila adil jannati falyanzur ila hadha shakhs. Duk wanda yake so ya ga dan aljanna ya kalli wannan mutumin. Daga ranar aka bashi aljanna. Muhammadin Rasulullah. Ka san yana cewa wallahu wal mudi wa anal Qasim. Komai na duniya da ka gani Allah ke bayarwa, amma ni ke rabawa. Kamar shugaban ƙasar ku ne, ai ta wurin kuɗaɗe suke zo, amma gwamnoni suke menene suke rabawa. To annabi Muhammad shine ambassador, gwamnan gidan Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ka sani na Allah wa ke bayarwa? Allah ke bayarwa, amma wa ke rabawa? Shi yasa wushe nan malamai sun yi wallafa wallafa akan cewa wai manzo Allah ya ba mutum 10 aljanna, ba 10 ba ne wushe nan, in ji bahillata ne wushe nan. Annabi mutum 1000 ya raba mu aljanna a zamanin sa. Mutum 1000: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Fatima fil janna, Wakasha fil janna, Al-Hasan fil janna, Husaini. Wallahi sai da annabi ya raba mutum 1000 aljanna, ko ba tare da yayi shawara da Allah ba. In ya baka ta bayu, in ya baka Allah ya baka. Muhammadin Rasulullah. Shi yasa wallahi tallahi ku kankama annabi Muhammadu. Annabin mai kyauta ne, mutumin da ya raba aljanna mai kuma za ta yi me zai yi da duniya? Ba abin da annabi zai yi da duniya. Annabi Muhammad shi ke ba da kyautar da in ya baka sai ka manta da ƙofar gidanku. Annabi ke ba da kyautar da in ya baka wallahi baka tsoron talauci. Saboda haka kar ku sake ku zama marowata. In dai kai masoyin annabi Muhammad ne, yan uwanka, iyayenka, mamarka, ba kakka ji kyauta wallahi, kar ka ji kyashin bayarwa wallahi, din mai bayarwa Allah baya hana shi. Saboda kyautar manzon Allah ba, wata baiwar Allah tsohuwa gidanta babu abin da za ta ci, ta aika yarta yarinya masallacin Annabi, ke je wajen annabi ke nemo mana abin da za mu ci. Ta zo wajen manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, mamata ta aiko ni in zo wajenka, abin da za mu ci babu. Annabi ya ce ni ma yau kin ci sa a gidana masallacin nan wallahi babu komai, ki yi haƙuri. Sai ta ce ya Rasulullah, ta ce in ba a samu ba ko rigar jikinka ne ka cire ka ba mu je mu siyar mu samu abin da za mu ci. Ya kamata a sa wayannan a silent, in ana faɗan annabi shiru ake yi. Wallahi tallahi taken ki manzon Allah ya haka, ya kama rigar zai cire ya bata, sai Allah ya aiko da wahayi. Allah ya ce min ya annabin Allah, mun san kai mai kyauta ne, amma kada ka yi kyautar kuma da za ka ɗauka ka bayar ka zauna kai jikinka babu komai. Ita kaɗai ce kyautar da Allah ya hana manzo Allah. Kuma rigar ma zai cire ya bayar ya zauna ba rigar, saboda ba zai iya hanawa ba. Muhammadin Rasulullah. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti fataqula maluman mahsura. Allah ya ce kada ka ba da ainihin, kada ka hana. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika, kada ka sanya hannunka a dunkule zuwa wuyarka ya zama baka bayarwa. Sai ya ce wala tabsutha kullal basti, ba a yadda ba kuma in zaka kyauta ka kwashe dukkan abun ka kai kuma ka dawo kana cikin talauci, wannan bai inganta ba. Ka zauna tsirara a kada kai haka. To ka ji shi ya zaɓa ya ɗauki kayan ya bayar ya zauna haka, Allah ne ma yake hana shi saboda tsabagen kyauta irin na Muhammadu Rasulullah. Haka wata rana wani bawan Allah ya zo wannan masallacin na annabi, annabi na tare da sahabbai. Ya Rasulullah, abincin rana ne ni da matana babu, ka taimaka mana. Wai fa ya zo neman abincin rana, amma annabi ya ce mai ga tumaki guda 70 ka je ka kwashe. Muhammadin Rasulullah. Tumaki 70 ya kwashe tumaki 70 ya tafi. Bayan kwana biyu ce bari in zo in ma annabi godiya. Ya dawo ya ce ya Rasulullah, ni ne wanda ka bani tumaki 70, na zo in maka godiya. Annabi ya ce ga wasu 70 din can ma je ka ƙara kwashewa. Wallahi nan da nan wannan sahabi ya fashe da kuka. Yana ya fara kuka yana inna Muhammadan yudi ada mallashal fakara. Annabi Muhammad kadai ke fara kyautar da baya tsoron talauci. Shi kadai ga ƙofa nan fa, amma saboda rudewa da kyautar annabi wallahi ya manta ta baya yake neman ya tura tumakin cikin gida. Muhammadur Rasulullah. Don ana maganar kyauta wallahi in annabi na nan kowa marauci ne. Wa ahlamu kalkin lahi a'dalu kalki, sannan kuma sanyin hali, amma abu ya saka kai mai sharri ya saka maka da alkhairi, duk duniya ba kamar annabi Muhammad. Akwai wani balarabe shi ranan lokacin annabi na Makka bai dawo Madina ba, ya tsana manzon Allah, bai taba ganin manzon Allah ba. Ranan kawai sai ya zara takobin shi ya ce la budda ana qatula Muhammada, ayi sai na kashe Muhammadu. Tambaya yake aina Muhammadu, ko bai san Muhammadin ba, daga ƙauyen sai tashi ya taho yana ta tambaya a ce mai kai nan, yana ta tambaya a ce mai kai nan. A ranan annabi sai fita shi kadai. Akwai abin da ake ce ma annuzha, kun ji ko? Annuzha shine yawon shaƙatawa.
Ba a san ka rinka zama wuri ɗaya. In kayi ibada kayi ibada, kuma akwai wani wuri da zaka je, bakin ruwa ne, cikin ciyayi ne, wani wuri da ka dan samu nishaɗi. Annabi ma na yin haka, yakan fita ya je zuwa ya ta tunanin Allah. To wani zubin kuma in annabi na tafiya akwai masu gadi ba. Abubakar na gaba, Umar na baya, Usman na dama, Aliyu na hagu, haka suke kewaye saboda kar wani bai samu. Annabi na da escort. Wani zubin kuma sai ya fita shi kadai, Allah ke gadin shi, mala'iku ke gadin shi. Wa yanzuru lahzan wa walil ardi galiban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Wani lokaci mala'iku ke ba annabi escort, sahabban ma akwai su, sai annabi ya tura su gaba, amma mala'iku ke take wa annabi baya. To ranar ya fita shi kadai ya samu gindin wata bishiya ɗin zauna yana ta tafakkuri cikin lamarin Allah. Wannan balarabar ƙauye da ya zara takobin shi ta gaban annabi ke cewa da ya hango annabi sai ce bari in mamaye shi in zagaya ta baya, ina zuwa in daga takobin nan sare mai kai, kowa ya huta da shi. Yana zuwa ta bayan annabi bai san cewa annabi na gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba ba. Wallahi alazim annabi bai taɓa waige ba kuma yana gani ta baya, kuma ba wasu gidan ba ne a baya. Ina masu cewa annabi Muhammad mutum ne kamar kowa? Wallahi ƙarya ne. Annabi Muhammad bai taɓa waige ba amma kuma yana gani ta baya. Me zai tabbatar maka da wannan hadisi cikin Muslim? Annabi ke gaya masa habbai shi la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi fa inni arakum min kalfi kama arakum min amami. Dukkan mu nan mun sani, musamman dai maza, muna yara muna zuwa masallaci, za ga akwai da ake cewa daga malam sujjada ko daga malam ruku'u. Duk mun yi muna yara, kamun liman ya ruku'u sai ya ga an yi, kamun liman ya dago sai ya ga an dago. To shine annabi ke gaya masa habbai babu kyau in muna sallah kada wanda ya riga ni yin ruku'u ko ya riga ni yin sujjada, ba a riga liman. In kuma wani ya yi, kar ku ga cewa ni ne liman, ina gani fa ta bayana kamar yadda nake gani ta gaba zan gani. Wallahi annabi Muhammad shi ya faɗa wannan magana. Wannan balarabe yana zuwa ta bayan annabi kai fa sallah sai fa ya zan takobin sa. Yace mai ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, ina mai kwatan ka Muhammad, yau ina kashe ka. Sai na kashe ka. Kamun ka ce kuma Allah ya aiko mala'ika ya riƙe hannun, hannun ya makale, aka girgiza kuma takobin ta faɗo gaban annabi, annabi ya ɗauka.
Allahu akbar.
Dan Allah in kai ne in ke ce yanzu ƴar uwarki ta shirya miki tarko irin wannan, kin samu gindin bishiya mai sanyi kina kwance, wata ta samu bulala ta sha man gyaɗa, dorina ta sha man gyaɗa, ta zagaye wata bayan ki ta daga za ta zaula miki, in ta faɗi in kika ɗauka ya zaki mata? Allahu akbar. To ba haka halin annabi yake ba.
Sallallahu alaihi.
Al'afu inda al-maqdira, yana yafe wa mutane ne yayin da zai yake da ikon ramawa. Wannan shine halin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laysa shadidu bisur'a, ba mai ƙarfi ba ne wanda daga in ya daga mutane zai buga da ƙasa, in ji annabi. Ashadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake iya mallakar ran shi lokacin da ran shi ya ɓaci kuma ya ce na yafe maka. To wannan shine mai ƙarfi, in ji manzon Allah. To wallahi abin da ya faru kenan. Annabi ya ce ina mai kwatanka? Ka tambaye ni ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, ina mai kwatana? Ka ga mai kwatana? Kai ina mai kwatanka? Yace wallahi babu. Yace babu. Annabi ya ce a sakan mai hannun, aka saka mai, ce ɗauka takobin gaje kana yafe maka, je kana yafe maka. An bayyanta har ya ɗauki takobin ya kama hanya zai tafi, sai har ya ɗauki takobin ya kama hanya zai tafi, sai ya dawo ya ce wallahi tallahi babu wanda za ka ainihin nufe shi da sharri ya saka maka da alkhairi in ba annabin Allah ba. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Sai ya me? Ya musulunta. Me ya jawo wannan? Haƙuri da kuma ainihin kyawawan halaye na Muhammadin Rasulullah. Wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqi. Kai ana maganar adalci, in ana maganar mene? Adalci. Kuma ana so ka zama mai adalci, ke ma ki zama mai adalci. Babu wanda ya kai annabi Muhammad adalci. Daga cikin adalcin annabi Muhammadu, wata rana yana cikin gida wurin iyalansa. Ka san manzo Allah ya aure mata 15 ne, amma waɗansu suna cewa 12 ko 9 ko 13. Eh, akwai waɗansu wanda sunansu bai shahara ba, mutum uku ne sunansu bai shahara ba cikin matan manzo Allah, amma Abubakar Jazairi ya kawo cikin littafin sa Hazal Habib. Akwai Araba, akwai Al'araba, akwai Aliya, ta uku namanta ta uku.
Amma dai akwai mata guda uku da sunansu bai shahara ba. Daga an ce Maimuna, kowa ya san Maimuna matar waye? Annabi ce. In an ce Ramla, kowa ya san Ramla matar wane ne? Yau akwai Shamba'u, akwai Araba, akwai Aliya, akwai Shamba'u. Wa'annan su ma matan Annabi Muhammadu ne. Araba, Aliya, Shamba'u. Ita Shamba'u ita ce ma matar da Annabi ya aure ta ko zama bai a ɗakin bai sake ta. Ko zama bai yi ba. Annabi ya tare a ɗakin da yana shigowa tana tsaye yana tsaye. Tana kallon manzon Allah sai ce ka gani ni tun da nake na taso a rayuwata ban taɓa yin rashin lafiya ba. Sai annabi ya ce lallaqatuki la khayra fiki, na sake ki baki da alkhairi. Ka rinka rashin lafiya ana rage maka kurakuran ka ne maka. Kar ka ce ai ni ba na rashin lafiya, ba soyayya ba ce. Hatta shaukata yushaku, annabi ce har kaya da ka taka ya soke ka sai an kankare maka zunubanka. An fahimta? Ka ce wai kai baka rashin lafiya Allah na son ka, a wallahi tallahi ka mace ka kanka. Ai kana rashin lafiya ana goge maka waɗansu zunubanka ne. An fahimta ko? To ranan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tare da matayensa, yana zaune yana tattaunawa da su. Ranan sai na Aisha. Ka san a gidan manzo Allah ma akwai mai baro ta gidan manzo Allah. A gidan Annabi ba? Akwai mene?
Mai barota.
Mai baro ta a gidan Annabi.
Sallallahu alaihi
Ita ce Nana Aisha da Nana Hafsa. Kuma dan suna ganin su iyayensu sun fi na kowa. Domin ita Nana Aisha, Sayyidina Abubakar shine wa? Shine kuma ta can ana recording kuma ta can. Nana Aisha, Sayyidina Abubakar shine menene? Shine babanta. Ita kuma Nana Hafsa, Sayyidina Umar shine wane ne? Babanta. To shi yasa suke ji a gidan su babu mata irin su. Kuma ga haƙiƙa ma ita Nana Aisha ita ce wacce manzon Allah ya aure ta budurwa. Amma sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zawarawa ne. An fahimta ko? Shi yasa muke kira ga maza na duniya, ba haramun bane saurayi in zai aure ya fara da budurwa. Ba haramun bane da ya fara da bazawara kai. An fahimta ko? Babu haramci. Kuma ku ji tsoron Allah ya ku ƴan uwan mu mata, iyayen mu mata. Yau in ɗanki ya samo mace ko da buduru ko da bazawara ce ko bai taɓa aure ba, kar ki hana. In kin hana, kin hana sunna Annabi Muhammadu. Kuma ke ma mai gidanki zai iya mutuwa wani ya ganki bai taɓa aure ba zai aura, an hana zaki ji daɗi? To idan ɗanki ya nema mata bazawara ya ce yana so, abin da ake so a aure kawai annabi ce tazawwadul wadudal mauluda, ka aure mace mai son ka ko mai haihuwa. Ka aure mai son ka menene? Mai haihuwa. Amma ba sharadi bane a ce yau mutum ya ga mace yana so a ce wai ai bazawara ce ba za ka aure ta ba, wannan ba halin manzon Allah ba. Matan annabi gabaki ɗaya 15 da ya aura a rayuwar shi kwa ɗaya ce budurwa na Aisha, sauran zawarawa ne. Sauran menene? Zawarawa. To ranar annabi yakan shiga cikin matansa haka ya zauna ana raha. Kun san wasa, annabi ya ce wasa kala uku ne. Na farko annabi ya ce mula'abatur rajuli zawjatahu, wasan mata da miji. Ana son in namiji ya shigo gida yana da mata, ba ka shigo gida yadda ka san kumurcin maciji ba, tana ganin ka sai gabanta ya faɗi. Akwai masu yin haka ko babu?
Akwai malam.
Ko kuma ka shigo kaman zaki tana ganin ka tana jin tsoro. Akwai?
Akwai.
To annabi Muhammadu ya ce wasan da ake bukata na farko shine wasan mata da miji. Wallahi annabi na kasancewa wata rana ya nan da izar nashi ya ce Aisha ji da ke zo mu guda tsere, zo mu tsere a cikin gida, ji da ke maga wayan gudu. Wata rana ta wuce shi, wata rana ya wuce ta. Me yake nunawa? Ana so ka rinka wasa da iyalinka kuma kana sakin mata fuska. Ka shigo gida wurin matarka a 'yar talatuwa talatuwa kana ɗan taɓa mata. An fahimta? A yi nishaɗi, a yi dariya. Ga uwar gida na ina mata ko ba na yi uwar gida? Saboda koyi ga annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi ranar annabi ya shigo cikin matan shi yana zaune na mai baro ta gidan manzon Allah ta baro ta na Aisha. Ta ce ya Rasulullah, yau baka tashi cikin mu sai ka nuna mana wacce ka fi so. Bata baro ta ba? Duka matan ba suna wurin. Ta ce ya Rasulullah, yau baka tashi sai ka gaya mana a cikin mu wa ka fi so. Da yake manzo Allah a hakamul hukama ne, ya fi kowa hikima. A hannun shi akwai zobe na azurfa. Sai ya ce Aisha, duk wacce na bata zoben nan na azurfa a cikin ku na fi santa. Wallahi manzo Allah na fita sai tafi wajen makeri, sai ya kera mai azurfa irin wannan adadin matan shi. Yana zuwa ɗakin na Aisha sai ya ɗauko Wannan zobe sai ya ce Aisha, sanda kika faɗa bai gana ta mace murmushi ba, ai cikin mata na fi son ki Aisha, saboda ga zoben nan ki ɓoye kake ba kowa, kar ki nuna ma kowa na fi son ki Aisha. Aisha na jin daɗi na farin ciki, annabi ya fi son ta. Yana shiga ɗakin na Hafsa, ita ma ya ce Hafsa, kin ji abin da Aisha ta yi ko? Ba ki ga tana faɗa ba, ina ta kallon ki ina murmushi Hafsa, ai cikin mata na Hafsa na fi son ki, na fi ƙaunar ki, ga zoben nan ke ma ki ɓoye kake nuna ma kowa. Ya shiga cikin ɗakin Zainabu bintu Jahsh, ita ma ya bata zobe ya ce ya fi santa. Ya shiga cikin ɗakin Zainab bintu Khuzaima, ita ma ya bata ya ce ya fi santa. Ya shiga cikin ɗakin Juwairiya, ya bata ya ce ya fi santa. Ya shiga cikin ɗakin Ramla, ya bata ya ce ya fi santa. Ya shiga cikin ɗakin Saudat, ya bata ya ce ya fi santa. Kowace mace tana jin daɗi tana tinkawo ita ce fa tauraruwa a cikin gida. Muhammadin Rasulullah. Wallahi bayan kwana biyu mai barota gidan manzala ta ƙara barota, ita ce Nana Aisha. Kuma ku mata dole mai haƙuri da ku. Malam mai wa'izi yana cewa wa alam bi annan nisa ashabu maisarata la yastahina wa la yasbirna lil adami. Wallahi tallahi malam mai wa'izi ce ku sani mata ga baki ɗayan su ashabu maisarata ko hagu ne. Ku menene hagu? Dama ai da haƙarƙarin hagu wanda ya muku ne kanka cewa aka halicce ku da cikin Annabi Adamu. La yastahina, wannan an tabbatar da mata ba su da kunya. Wala yasbirna lil adami, ko mata ba san babu ba. Yanzu sai ya gani yarinya ƴar ƙarama cikin ƴaƴan ƙarama ce, baba ka bani abu kaza, ki haƙuri zuwa goben an samu insha Allah. To baba ba komai ya riga ya wuce. Amma uwar ta fa har ce maka wallahi ba ta san wannan zancen ba, saboda mata ba su san babu ba. Sai ya ga ɗan ƙaramin yaro ya haƙura da babu, amma ita uwa wallahi ita mace mai hankali wacce ta yi baɗan, amma rata na maka ba ta san babu. To dole ne mata a yi haƙuri da su. Annabi Muhammadu shi ma ya yi haƙuri da nashi. Wallahi al'azim, da matan manzon Allah na Hafsa da na Aisha suka hura ma annabi wuta a cikin gida, kai har wani zaman annabi in ya zo ƙofar gida yana so ya shigo, wallahi gaban shi faɗuwa yake yi. Annabi na son ya shigo gida, amma abin da zai zo ya tarar a gidan na bala'i, abin damun shi yake kai, har sai da Allah ya mana na Aisha da na Hafsa wani gargaɗi a Qur'ani ya ce wallahi ku daina bata wa masoyi na rai ba zan sa ya sake ku. Asa rabbuhu an yubaddilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin, har izuwa inda ya ce sayyibatin wa abkara. Aisha, Hafsa, in ba ku daina bata wa masoyi na rai ba zan sa ya sake ku, ya aure wanda suka fi ku alkhairi, musulmai masu biyayya masu azumi, in haɗa mai ƴan mata har da sawarawa. Saboda haka babu laifi idan saurayi ya ga bazawara yana so ya aure ta. Wannan abu ne da ya kamata mu ci gaba da faɗakarwa a wurin wa'azinmu da wurin maulidai, a daina hanawa. A daina hanawa, babu laifi in dai har akwai soyayya tsakaninsu, ba laifi in mutum ya fara da bazawara. Akwai ruwayoyi na hadisai da suke nuna cewa majmu'u ahli sunna, majmu'u ahli sunna, duk ahli sunna sun tabbatar da cewa annabi Muhammadu matar da ya fara aura bazawara ce na Khadija. Sai dai firqatun min shi'a su ne ba su yadda da wannan zancen cewa ai manzo Allah ya aura na Khadija a matsayin bazawara ta ma taɓa aure ba, su ba ɗan shi'an duk duniya da yadda da wannan. Amma dai ahli sunna, mu da muke cikin daura ta ahli sunna mun yadda ba gajiyawa ba ne ko ba wulakanci ba ne, dan a nuna daraja ne na zawarawa, dan a nuna cewa in annabi bai koya mana haka ba ta ya za a yi a aure zawarawa? Ai ba zai yiwu ba. Daga mace daga an sake ta shikenan sai a ce shikenan ba za ta ƙara aure ba har ta koma ga Allah. To annabi shi makarantar manzon Allah har kullum ko yadda ake mu'amala take yi. An fahimta ko? To wallahi abin da zai baku mamaki, an yi wannan abin an gama bayan kwana biyu da na Aisha ta fito tsakar gida ta yi kuwa, ya ku matan manzon Allah ku sani duk cikin ku annabi ya fi sona. Hafsa ta leko ta ce me dalili? Ce wallahi zoban nan da annabi ce duk wanda ya ba ya fi santa ni ya ba. Hafsa ta ce ina wane ke Aisha? Ai wannan zoban ni aka ba. Ta ce to je ki ɗauko mu gani. Tana ɗaukowa sai Ramla ita ma tana ɗaki ta ce ina wane ku ai aka ba wannan zoban ni aka fi so. Haka Juwairiya, haka Zainab, haka gabaki ɗaya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace kowa ya je ɗauko nashi. Wallahi sun ɗauko zoban sun riƙe haka, abin na ba su mamaki kawai sai ga Muhammadin Rasulullah. Annabi na shigowa sai ya haɗa idanu da su, suna ganin shi baki ɗaya suka haɗa baki suka ce nashhadu Allah ilaha illallah wa nashhadu annaka rasulullah. Sai suka ce ma ra'ayna a'adala minka ya rasulullah, ba mu taɓa ganin wanda ya kai ka adalci ba annabin Allah.
Dan Allah a ce yau matan ka sai maka shaida da adalci, aukan ka ji daɗi. To duk duniya ana maganar adalci, Annabi Muhammad shine adali na gaske. To nukuda ta ƙarshe da zan karanta sai mu karanta tani'a. Kun san shi maulidin Annabi Muhammadu duk sanda za a yi shi in ba a karanta tani'a ba bai cika ba. Muna koyi da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk inda ya je wajen maulidi za ga yana karanta tani'a. Na san da yanzu dukkan kunan da muka zo na muka ba da tarihi Annabi Muhammad kowa ya ji daɗi ko? To wannan fa shine maulidin. Mun samu sayyida ta karanta mana alqur'ani, ga sayyida ta mana yabo, sannan gashi mun ba da tarihin Annabi Muhammad. Me ai ba cikin wannan? Dan Allah ya zuciya ku duk ba ta daɗi ba? Kuma a zaman nan dan Allah babu abubuwan da baka taba ji ba da. To haka maulidi yake. In an zo ana ambatan Annabi musu Annabi daɗi yake. Nukuda ta ƙarshe da za yi mana afuwa saboda akwai gajiya. Nukuda ta ƙarshe, minan nasi aska bal minan nasi ashja'u. In ana maganan jarumta, in annabi na wurin kowa rago ne. In dai ana maganan jarumta, duk inda kaji wani jarumi, Shehu ya ce minan nasi aska, kyauta annabi ya fi kowa, bal minan nasi ashja'u, annabi ya fi kowa jarumta. Daga cikin jarumtan Annabi Muhammadu, yau mun je ziyara, duk da ba shi ne karo na farko ba, mun zo mun kuma mun zo, ina ganin ko aikin hajji ma mun zo gidan Hajiya Kura ko?
Eh, Hajiya Fatima.
Eh, Hajiya Sayyida Fatima Kura. Sannan mun je gidan Kala, ina Kala?
Tana na gida bata samu.
Bar samu fitowa ba ko? Mukan zo mu ziyarce ku cikin Allah, cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To akwai wurin da ake cewa Kandak. Wurin da ake cewa menene? Kandak. Can kusa da gefen Masjidul Qiblataini, Saba Masajid, kusa da Saba Masajid. An fahimta ko? To a daidai wajen Saba Masajid, shi wannan wurin a nan ne kusa da wannan dutsen, akwai dutse daga baya, nan ne Salmanul Farisi wanda ya taho daga Iran ya kawo shawara cewa za a yi wannan yaƙi, cewa a haƙa rami ta yadda in kafirai in sun taho, in sun shiga ramin sai a bi su sai a kashe. Shi wannan Salmanul Farisi shi ya kawo wannan shawara, wanda ina gonan dabinan nan, gonan dabinan da ake sai dabinan ajuwa. To a nan wurin Salman al-Farisi suka haɗu da Annabi Muhammadu. A nan wurin da ya taho, dan da ya zo wajen ya haɗu da wani mai asalin gonan, kuma guzurin shi ya ƙare. Sai shi, ina so da Allah ka ɗan bani ko da dabino ne, ko ka bani guziri, ina so in ƙarasa wajen manzo Allah. Yace ni ba zan baka ba sai dai in kai alƙawarin zaka mun aiki ka zama bawa na. In ka zama bawa na ka mun aiki, to zan baka abin da zaka samu kai guziri da shi, riƙa ciyar da kai. Suka yi kamun ya bar wurin kuma sai Allah ya haɗa, sai Annabi Muhammad ya zo wajen. An fahimta ko? Sai Allah ya haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ƙarshe manzo Allah shi ya fanshe shi a hannun shi mai wannan gona. To a wurin da aka su yaƙin Kandak, shi ya ba da shawarar ga yadda za a ci nasara akan kafirai da munafukai. Ana fahimta ko? To wannan an zo ana haƙa wannan ramin nan na kanda kusa da Saba'a Masajid, sai aka ci karo da wani dutse. Wallahi har Imamu Ali, kun ga Imamu Ali gwarzo ne, jarumi ne mai ƙarfi ne, har shi safai sun bashi guduma ya buga dutsen, dutsen ya kasa fashewa. Ya kasa fashewa. Sai aka je aka gaya wa Annabi, ya Rasulullahi, ana cikin haka ramin nan fa an haɗu da wani dutse, an bige shi, an yi an ya kasa fashewa. Annabi ya ce ku bani guduma. Aka mika wa manzo Allah guduma, yana zuwa ya daga hannu haka, wallahi duka ɗaya ya ma wannan dutsen, sai gashi ya dagargaje ya koma ya daga san fulawa. Sahabbai suka kalla suka yi mamaki, suka ce ya Rasulullah, wai shin wannan abin da kai mu'ujiza ce ko kuma mecece? Annabi ya ce ai in mu'ujiza zan nuna ba sai na ɗaga hannuna da ke shi ba, kawai hararan shi zan yi kawai, wallahi sai ya narke. Ya ce wallahi ƙarfi na ne na annabta, ƙarfi na ne na annabta. To in ana maganar jarumi, wallahi dai annabi na nan kowa ta lasoro ne, kowa rabo ne. A nan kusa da ɗakin na Aisha, ina ta bayan nan cikin rauda, ta nan ɗakin na Aisha yake, inda tsakiyar inda aka birna manzon Allah. To ta can bayan shi in za ka yi arewa ko in za ka yi yamma, in za ka yi yamma, to akwai wani fili, sunan filin Idan. Shi ne zaka ji Imam al-Busiri yana faɗa cikin Alburda, amin da am habbatir rihu min tilqa'i kazimatin wa awmadal barqu fi zulma'i min idami.
Ko dai walƙiya ce ta haskaka a gefen idan yana nan ta yammacin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan filin idan, to a nan wajen akwai wani jarumi a Madina ana kiran shi Rukana. Shi kadai yana iya faɗa da mutum 40, duk sai ya kashe su, duk sai ya basu a kwance. Ba jarumi irin shi. 'Yan matan Madina a lokacin kowace so take a ce wannan shine saurayinta ko mijinta. In ya fito shi tumaki Allah ya bashi yana tumaki, in ya fito kiwo duk inda ya sa tumakin shi kiwo ranar ba wanda ya sai ta layin. In ka bi ta layin ka tsoratar mai da tinkiya kwara ɗaya kashe ka zai, ba abin da zai faru. To ranar kawai Rukana da ya tashi sai ya zo nan bayan gidan manzon Allah, daidai bayan ɗakin Nana Aisha, sai ya sanya tumakin shi a nan yake kiwo. Annabi ya fito kenan sai Rukana ya zo sai ya sa annabi hannu haka, sai ya ce ya Rukana, laula annaka quraishiyyun wa ana quraishiyyun, ya Muhammad, laula annaka quraishiyyun wa ana quraishiyyun laqataltuk. Ba dan kai ba quraishi bane ni ba quraishi bane, wallahi da ina kashe ka, saboda bana fito da tumaki na a zo a ratsa ta tsakiyar su. Amma duk tun da ka ci sa'an kai ba quraishi ne ni ba quraishi ne, ba zan kashe ka ba, amma za mu ɗan yi kokuwa in ɗan bubbuga ka da ƙasa ko su uku ne sai ƙyale ka. Wai Rukana ne zai buga annabi da ƙasa. Annabi ya ce Rukana ni za ka buga da ƙasa? Ya ce eh. Ya ce ya Muhammad, ala ta'lam annani usari wa 40 rajulan, baka san cewa ina kokuwa da mutane 40 in ci nasara a kansu ba? Annabi ya ce to yanzu za mu kokuwa? Ya ce eh, kokuwa za mu yi da kai, za ka buga da ƙasa? Ya ce to. Sai annabi ya ce to ni kuma in na buga ka da ƙasa ba? Sai ya ce in ka buga ni da ƙasa wallahi zan baka tumaki na guda 10. Annabi ya ce laisa li haja li ganamika, ban da buƙatar tumakinka. In dai ka yadda in na buga ka da ƙasa zaka musulunta, to na yadda ni. Ka ji abin da annabi yake buƙata, shi ba duniya ta dame shi ba. Yace na yadda in ka yadda ka buga ni da ƙasa zan musulunta kuma zan baka tumaki 10. Annabi ya ce shirya ya Rukana. Ya shirya. Bayan ya shirya annabi Muhammad suka tafi diga diga diga, kamun ka ce kobo manzala yayi sama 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 da Rukana, ya zindima da ƙasa, ya zauna a ƙirjin shi. Rukana ya ce kai Muhammad, wallahi ban shirya ba, kama meni ne, kama meni ne, a sake, a sake. Amma duk da haka ka ci tumaki na guda 10. Annabi ya ce laisa li haja li ganamika, ni ban da buƙatar tumakinka, amma dai a sake. Aka ƙara zuwa karo na biyu nan annabi ya ƙara ɗaga shi, wallahi tallahi ya ƙara zama a ƙirjin shi. To nan ne da Rukana musulmi ne sai mu ce yayi usuli usul jami'il masikin bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayafin fil ma'arif lam turam faqad kasra al aqdabu an tarki sha'wiya bi fadli ilahi nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi
sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne Rukashe yace ya Muhammad, lasta billazi sara'atani, wallahi ba kai kai mun wannan kayan ba, inna ma sara'ani ilahukal azizul gaffar, wanda ya mun wannan kayan Allah ne ubangijinka. Ya ji ɗauka irin tawa irin ta maza, ya ji ɗauka irin ta maza. Kai sai da aka yi hasu uku annabi na kayar da shi, da yake Rukana ba shi da rabon musulunci. Da aka yi da shi na ukun ya ce ya Muhammad, ka kayar da ni har su uku, na yadda zan yi imani da kai, amma kamar nan ka ci tumaki na guda 30, kowanne goma goma. Amma in ni kana so in musulunta, ga wata bishiya can, ka kira ta ta zo ta yi larabci, bishiya a shajara ta ce min kai annabi ne, zan musulunta. Annabi ya ce ba ni ba Rukana, kai ka je ka ce ina kiranta, je ka kai ka ce ta zo. Rukana ya je ya samu bishiya ce ayyuta shajara ajibi da wata Muhammadi, amsa kiran Muhammadu. Wallahi yana kallo ta kokoko, kasan ta ya dawo sama, saman ta ya dawo kasa, kamar yadda Imam al-Busiri ke cewa wala ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ja'at li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala sakin bila qadami.
Allahu akbar.
Ta zo bishiyar nan ta buɗe baki ta larabci ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Rukana ya ji bishiya ta larabci, amma duk da haka yace kai duk Madina hawa wanda ƴan mata suke so irina, duk Madina ba wanda ƴan mata suke so, domin ni jarumi ne. Yanzu ka zo ka kayar da ni musulunta, ka je ka faɗa ma abokinka Abubakar, ka faɗa ma Umar cewa ai sai da ka kayar da ni na musulunta. A je a gaya wa ƴan matan Madina su gane yau ba ni ne sarkin shugaban masu ƙarfi ba, a ce kai ne. A ban yadda ba gaskiya, ba zan yadda ba. Sai ya kama hanya ya tafi.
A wata ruwaya kuma aka ce ya musulunta a wata ruwaya. Saboda haka a ƙarshe abin da nake so da ku shine yadda kuka bar gidajenku kuka zo na Allah ya mai da ku gidajenku lafiya. Kuma Allah subhanahu wataala ya biya muku bukatunku. Sharri da kaddara irin wacce take ba ta alkhairi ba Allah ya muku nisa da ita. Yadda kuka fito kuka bar gidajenku dan neman arziki, Allah ya ba ku arzikin soyayya Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya tabbatar da ku a cikin soyayya Annabi Muhammad Yadda aka shirya wannan zama dan Annabi Muhammad, Allah ya sa ba mu da abin da zamu dace da shi sai Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
To a ƙarshe ku dage. Yadda kuka fito neman kuɗi to haka ake neman aljanna.
Allahu akbar.
Ga ku a Madina. Kun san baiwa Allah ya muku? Kun san cewa zama a cikin wannan garin kawai dacewa ne? Ba wai masallacin Annabi ba. Yanzu wannan gidan da ke cikin garin Madina, wallahi in kika kalle shi kace Allah ka biya min buƙata dan albarkacin wannan gidan, Allah zai iya biya miki. Shehu ya yana gaya mana diyaru habibillahi wa aminuhu diyarun biha tulfal marafiq wa ajma'u. Shehu ya ce gidajen Madina albarkacin su Allah zai iya biya maka buƙata gaba ki ɗaya. To abin da nake so da ku ku ci, ku dage da ibada. Ku dage da mene? Ku dage da zikiri. Ina sai ya Fatima Kura. To a rinka zikirin juma'a a gidan nan duk juma'a.
Ina
Da kuke yi. Ku zauna ku rinka zikirin juma'a.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kuma ina so yau duk wacce ba ta ɗariƙar Tijjaniya, to yau ina son ba ta ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani. Ku amsa. Wallahi. Ku saurara, ku saurara. Wallahi. Wallahi, ku saurara ku ji wallahi. Tallahi duk wanda bai asa ɗariƙar Shehu Tijjani ba, ran alkiyama sai yayi nadama. Amma ba an ce wai ba zai shiga aljanna ba, a'a. Ai kuna kallo a Madina yanzu ko? Gida gida ne, amma akwai gidan da ka kalla ai ka san yafi naka. Aka ce iya kuɗinka, iya shagalinka. Kar yanzu daga ganin wata ke kin san ta biki. Ko a cikin ku nan yanzu akwai wacce ta riga zuwa, wata kuma ta zo daga baya, Allah ya bata abin da bai baki ba. Kuma yanzu in kuka tafi hatta gidajen nan na Madina, in ka kalla wani gidan, in ka kalla wani gidan, in ka kalla wani gidan zaka san wannan gidan ba irin naka ba ne. To haka wallahi bar ku ji, aljannan batijjani wallahi tallahi tafi wanda ba tashi ba a lahira. To mu kuma tijjanawa muna son kowa a lahira ya zama ya shiga aljanna mai kyau, ba wai sai ranar alkiyama ba kice Allah sarki da na san ni ma na bi ɗariƙar Shehu Tijjani na samu gida irin na Hajiya Fatima Kura, ko na samu irin na Hajiya Habiba, ko Hajiya Maimuna, Hajiya Fatima, ko Hajiya Halima, ko kun gani ko?
Hajiya Maimuna, Hajiya Fatima,
To saboda haka kamun mu tashi, wallahi ba wani aiki ba ne mai wahala. Istighfari ne fa 100 da safe, salatin annabi 100 da safe, la ilaha illallah 100 da safe. Duk in kin yi sallah minti 10 an gama. Sai bayan la'asar ba kuna sallar la'asar ba, in dai ba al'ada ba ne ya zo muku, shi ma duk minti 5 ne, minti 10. Istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da yamma. Shikenan sai wazifa bayan magriba, duk kin yi abin da zaki kin gama kin dawo kin zauna. Istighfari 30, salatin annabi 50, jauhara 12, sai la ilaha illallah 100, shikenan me jiga gare ki. Idan kika yi idan kin yi zunubi da daddare, da safe kin istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha an yabe miki. In kika zo kika yi da rana kamun la'asar, kin istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha, to kuma duk wanda ya fi ka yawan istighfari aljannin sai ta fita ka. Wanda ya fi ka yawan salatin annabi aljannin sai ta fita ka ba. Wanda ya fi ka yawan la ilaha illallah wallahi aljannin sai ta fita ka. To saboda haka ku sanya niyya, wannan ba wani aiki ba ne mai wahala. Da riƙa Shehu Tijjani ita ke nan, ba wani abu cikin ta, ita ke nan. To me ya ta yaya za a ce kina zaune kina kin baro gidanku, kin baro ƙasarku, kina neman kuɗi, amma ba za ki nemi aljanna mai tsada ba? Mai tsadan nake so ku nema ba, mai tsada.
Ku daga hannu masu so an ce.
Za mu zo wajen, za mu zo wajen, bari mu karasa. Za mu zo, za mu zo wajen, za mu zo. Abin da nake so ku fuskanta shi, ku saurara. Kar ka yadda aiki yana kan ibada. Ko da Karki da aiki yana ki ibada. Duk aikin da kike yi karki da lokacin sallah kike tashi ki. Karki yadda in dai har kuɗi zai sa ki bar ibada, Allah ya tsine mu wannan kuɗin. Neman kuɗi yana hana ku cin abinci? To ya neman kuɗi zai hana ku yin ɗariƙar Tijjaniya? Ya neman kuɗi zai hana ku istighfar da salatin annabi da la ilaha illallah?
Akwai masu yi malam, ba duka bane.
Wanda ba sa yi nake so su ansa su yi.
To, ku danna gano.
Kun ji ko?
Malam, akwai dalili.
A ƙarshe, ku saurara. A ƙarshe, a'a, ai ita da riƙa Shehu Tijjani, saurara ku ci. Bar ku ci, da riƙa Shehu Tijjani ba dole ba ce. Amma muna gaya muku ne yadda kuka sani a lahira duk musulmi zai shiga aljanna in bai shirka ga Allah ba. Amma aljannan hawa hawa ce. To ba ma so ku kasance a aljanna karama, shine muke so ku kasance a aljanna babba. To shine duk wanda yake bukatan wannan, to shine sai ya daga hannu sai a bashi sharaɗin ɗariƙar Shehu Tijjani sai a bashi, amma ba a ce wai dole kowa sai ya ansa ba. An fahimta? Wanda zai iya kiyaye sharaɗin in an gaya mai sai ya ansa, in ka yi kanka kaiwa ba wani kaiwa ba. An fahimta ko? Saboda haka a ƙarshe da Allah ku yi mata salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wallahi tallahi babu abin da bawa yake kaiwa kusa da Allah da wurwur kamar salatin annabi. Akwai wata baiwar Allah, ba wai in ana maganar sahabi a ce sahabi wani, mata ma a zamanin manzon Allah sun taka rawa wurin soyayyar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani littafi da Dalailul Khairati, dukkan mu nan mun san Dalailul Khairati ko? Dalail, littafin Dalail. Kun san cewa wannan littafi mace ce ta sa shi Imam Jazuli ya himmatu ya rubuta? Mace ce ba, budurwa ba. Ita wannan yariyar budurwa tun lokacin da ta balaga a makaranta aka ce mata, malami ya gaya mata cewa ya faɗa mata falalan salatin annabi. La ilaha illallah. Imam Jazuli ya shiga daji, ruwa ya ƙare mai kishi kamar zai mutu. Ya zo ya ga rijiya amma ba a iya hango ruwan rijiya saboda zurfi. Ya rasa yadda zai yi sha ruwa. Can kawai sai ga yan budurwa ta taho da tumaki da tulun ɗiban ruwa. Tana zuwa bakin rijiya ta ce ruwa ta so in ɗebe ka. Sai ga ruwa ya taso har baki, ta ɗiba ta sha ta ba tumaki, ta kama hanya za ta juya sai ta ya taho da gudu ce baiwar Allah, aina nilta hadhihi karamati, ina kika samu wannan karamci? Wallahi kamun ka ce ko mutum ka gani tunda na balaga a makaranta mun ji an ce an faɗa mana falalar salatin annabi ba mu ban taɓa yin bacci ba kullum duk sanda zan kwanta tunda na balaga ila yau na haza sai ne salati kafa 10 ga annabi. Wannan daurewar da na yi da dagewar da na yi bana bashi na kai makamin duk abin da nace Allah yanzu yanzu ya take Allah ke yi. Shi yasa kaji na ce mu ruwan nan ya taso ya ɗebe shi, ya taso ya ɗebe shi, kai kanka yanzu da zan ce ka mutu yanzu na Allah zai ɗauki ranka ko in gwada ya ce rufa min asiri, ki rufa min asiri ni ma in girma cikin halaran Muhammadin Rasulullah. Ya tafi ya je ya ɗauki alƙalami shine ya fara da la'il khairati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil mursalina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil shahid. Duk wanda suke zaune a Kano da yake yawancin Kano suna karatun dalailul khairati sosai, za a ji ana kwana ana musaffa da saukan dalailul khairati. Saboda haka wallahi ku dage salatin manzo Allah. In kana yi wa salatin manzo Allah makiyinka ma bai sai ci galaba akan ka ba. Da salati da yabo kada ku bari a raba ku da su. Da salati da menene? Kada ku bari a raba ku. Duk inda ku ga wani sha'iri ku tsaya ku kalle shi ku haddace kasidar nashi, in ba za ki rubuta ba ki rinka bibiya. Duk wanda ya hana ki ya hana ki alkhairi, ya hana ki abu kuma bai kawo miki irin shi ba. Kada ku yarda. Kun ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabban sannan akwai mawaka wanda suke waƙe shi kuma kai annabi ya taɓa ma Imam Ali manni na bargon shi. Imam Ali na yaban shi saboda jin daɗi ya ɗauko bargon ya mai manni da shi. Shine asalin mannin da ake yi da kuɗi in ana ne leki. An gane ko? Allah ya biya mana bukatun mu. Za mu karanta tari'a. Idan mun karanta tari'a za a wa wanda suke buƙatar ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani za a ba su sai mai adda domin daidai yanayi. Saboda haka za ku haɗa baki ga baki ɗaya mu karanta tari'a kamar yadda Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda yake yi. Lisadatu min izzihim aqdamuhum fawqa al-haya illa ma kun minhum fali hubbihim izin waja bijaihim wa bi'izzihim طيب لنا عيش الحياة واكتب لنا بالخيرية من لا لنا ربا سوى. تانية ربي بمراتي شفيعي بمنطق البديع أبكي بها مؤملي. تانية ربي بمراتي شفيعي بمنطق البديع أبكي بها مؤملي. يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات الأولى بإذن ربه العلي. تانية ربي بمراتي شفيعي بمنطق البديع أبكي بها مؤملي. ألم بشار المولد شهر الأولى والسدد شهر النبي أمدي شهر ربيع الأول. قد قلت بربي إذ كان كربي للأرض وشفيعي بكل كاتم مدري. ألم بشار الفرح شبيرها بترهي وبقرنا والمرهي شهر النبي الأفضل شهر البلاء والسرور شهر به ساد الدهور موشه بين الشهور متوج مكلل. ألم بشار الفاتح إغلاق كون الفاتح مكس بالبواته وزكاة الملل. ألم بشار الكاتم شهر النبي كاسمي وفاته وكاتمي وآخر وأول. تانية ربي بمرات شفيعي بمنطق البديع أبكي بها مؤملي. ألم بشار الناصري للحق شار الآمري بالعرف شار الزائري بكل واسف أكملي. ألم بشار الهادي مناجر الرشادي وقائد وهادي إلى الطريق الأمثلي. ألم بشار سيدي لأمر وأسود من هذا سابق السوادي يوم اعتذار الرسل. فقد كفاها كلها أباءها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. ألم بها موقتنا جوابه في الهدى من ربه سلتنا واجمع لدينا تقبلي. ألم بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد صفا من ملك أو مرسل. وشار خير الكلك شار جميل الكلك شار عظيم الخلق المكمل المنزل. الذي أثره إلهه واختاره من حبه غيره إلى انقضاء الأجل. تانئة ربي بمرات شفيعي بمنطق البديع أبكي بها مؤملي. شر الذي مساءك ومن له الحسنى فقط عليه جبريل هبات بكل نور مدري. ألم بليل عشر به ويومه الأجر وبه ذلك السهر ونور أمته الجلي. ألم بكل ما زهر من كارك يحيي الفكر به كرافع البصر إلى مقامه العلي. وما أتته من عجب أهملة إلى نسب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل. كما تدل الزور كما ترى الكسر به وهل الكسر بسلم المجدل. وقادت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طبعت من كجل. وجنه بنكد لرمها بالرسد وأزلها أمغد من أجل خير الرسل. ورنة الشيطان جرى عظيم الشان من أوده البرهان ليوزب ما بيوتري. قد من ذو الإبدال بأفضل الرجال بأفضل الليالي بالبلد المبصر. ألم بيوم عيد مثله من إيدي قد هل بالمولود بمحل زولي وسابق الولادة وما أتاه السادة ما أراد إلهه بالأزل ألم بيوم سمي محمد كي رسمي رمز الإيمان الاسمي من جده لينجلي بحمد الأولين له ولا كيرينا فكان ذا يقينا من الكريم المبدل ألم بيوم اثنين مولد ساد اثنين مبعث سير الكون مقدمه المبجل أكرم بشار الأجم غير شار الكرم أكرم بشار الحرم مولد خير مرسل أكرم بيوم سارة اشنير واستنارا لمن هوى البكارا وقبرة من منزلي أكرم بشار اللسان مولد خير الإنسان قدوة آل الإنسان والكامل المكمل أتمت الليالي بعدة الليالي بزينة المعالي كالجوهر المبدل تهنئة ربي ببلاد شفيعي بمن تقل بديعي أبقي بها مؤملي أبقي بها الجمع به يوما وليل قربه وفتحه بربه ومن رداه أملي والكتم لي بالحسنى والجمال بالحسنى لدى المقار الأسنى مع الربيع الأفضل وكلنا وليا وناصرا نبيا لا نحتاج قويا بجاه عبدك العلي سلم وسلم وسلم على صلى وسلم إلى علي أفضل السلام ما دام كونه إلى من أبد لأزل وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. النبي محمد. Alhamdulillah, wannan shi ne tarihi. Yanzu kafin mu rufe da addu'a, duk wanda yake so ya sa dariƙa ya daga hannun shi. Wanda yake so ya sa dariƙa Shehu Tijjani ya daga hannun shi.
Malam na magana da yan ciki da
Duk wanda yake so ya sa dariƙa Tijjani ya daga hannun shi.
Amana ne ɗariƙar Tijjaniya, amana ɗariƙar Tijjaniya.
Duk wanda yake so ya samu ga hannun shi a sama.
Malam na da magana.
A'a, in amsa za ki yi ki amsa, in kuma magana za ki bari mun gama sai ki magana.
Gidan aiki ba zai bar ni ba. Saboda aiki kana daga yi za kira ka. Malam.
Ai in za ki yi, saurara ki ji.
Gaskiya na yi masu karɓar gaskiya ne.
Saurara ki ji. In za ki amsa dariƙa, idan ya zama da cewa aikin ki ba zai bar ki ba, to akwai lokacin ramako da daddare, lokacin da za ki kwanta za ki iya yi. Da asuba kuma kamin ki fara aiki kin sallah sai ki. An fahimta? To wanda zai sa dariƙa magani.
Ba su jini malam ba ya kura yi shira jini malam tuku.
Idan kina tunanin in kin ansa aiki zai hana ki, idan kin tashi kin yi lazimin ki na safe, a lokacin za ki iya yin wasifan ki ka da asuba kamin ki fara aiki. In ba za ki iya na la'asar ba, saboda in kina yi za a kira ki, sai ki bari lokacin da za ki kwanta bacci, kamin ki kwanta bacci sai ki. An fahimta? To yanzu ina so na ga hannun masu ansan ɗari.
Allahu akbar, yan ciki da yan waje ku fito.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Alaikum assalam.
Wanda ya bari ya ni jaddadi fa.
Eh, za a je zama zan yi muku tajdidi. Zan muku tajdidi. Ina da mutlaki na dariƙar Shehu Tijjani daga Shehu. Muna zuwa. Ina da izini mutlaki na ba da dariƙar Shehu Tijjani daga Shehu na Shehu Sanu Abdullahi Mai Barota. Shi Kuma daga shehun shi, shi kuma daga shehun shi, Shehu Abdullahi mai baro ta mahaifinmu kenan. Shi kuma mahaifinmu daga shehun shi, Shehu Balaraba Ni'imal Faila, kakanmu kenan. Shi kuma Shehu Balaraba Ni'imal Faila daga ainihin malaminsa, an fahimta ko? Shi kuma malaminsa daga Sheikh Umar Futi. Shi kuma malaminsa daga Sheikh Umar Futi. Shi kuma Sheikh Umar Futi, shi kuma kalifan Shehu Tijjani na Afirka gabaki da shi ya kawo Tijjani a Afirka. Mahaifin kakanmu sun yi zamani da su Shehu Ibrahim ne, amma ya sallama ma Shehu, shi ma bai bari ya zama munkiri ba, ya sallama ma Shehu. Domin shi kakanmu wanda ya haifa, shi kakan namu aboki ne na baban Shehu Ɗaya Rubuci. Kuma shi kakan namu a midiya nake magana na sani ya koyar da Shehu Ɗaya Rubuci. Shehu Ɗaya Rubuci daga cikin almajiran kakana ne. Shi kuma mahaifina malami ne na Shehu Ɗaya Rubuci. Shehu Ɗaya Rubuci gidanmu yake sauka a matsayin baƙo, ya zo baban mu ke sauke shi a cikin gida kamin ya fara tafsiri a Kaduna. Shehu Ɗaya Rubuci radiyallahu ta'ala anhu. Shi mahaifin nawo Ni'mal Shehu Balarabe Ni'mal Faida, da ya fara rashin lafiya, Shehu Ɗaya Rubuci ya ɗauko shi ya kawo shi gidan shi ci gaba da jinyar shi. Da ya rasu sai ya binne shi kusa da kabarin baban shi. Sun kaje gidan Shehu Ɗaya Rubuci, ga kabarin baban Shehu Ɗaya Rubuci, ga kabarin kakana Shehu Balarabe Ni'mal Faida. To saboda haka shi ya siya su ɗariƙa shi ne daga ɗalibin Sheikh Umar Al-Futi. Amma sun ƙara samun tajdidi a wurin Maulana Shehu Ibrahim, domin shi ma saboda Shehu Ibrahim ya bar garin shi, sarkin garinsu ya zage Shehu Ibrahim, ya ce to tun da ka zage Shehu Ibrahim, ni zan aje limanci a garin in bar garin saboda kar bala'i su kan mun. Yazo ya buɗe nashi garin a Nasarawa Yola, shi ya buɗe Nasarawa. Duk ɗan Yola yanzu in yana kallo rai rabi na Nasarawa, kakana ne ya buɗe garin. To saboda haka zan ba ku ɗariƙar Tijaniya da izini mutlaki. An fahimta ko? Daman Shehu Ibrahim yana gaya mana wa tulum murabbiyan kabiran nasiyan kamila irfani imaman salihan. To saboda haka ɗariƙar Shehu Tijjani ba a haɗa ta da ɗariƙa. Ana haɗa miji da wani miji? Zai yiwu? In kika auren miji, miji ɗaya ne. In ka haɗa su akwai kishi ko ba kishi? Za a iya kashe juna. To saboda haka ba a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya ko Shazaliya ko Nashkambadiya. Kun san me yasa? Saboda wanda yake cikin gidan Shehu Tijjani kamar yana cikin gidan shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa, kai da kake gidan shugaban ƙasa, me za ka je a gidan kansila? Ko me za ka je a gidan gwamna? To duk wani ainihin duk wani waliyi yana da girma a wurin, muna daraja shi, amma Shehu Tijjani ne sarkin waliyai duk duniya.
Allahu akbar, yes.
Shi ne kalifan Annabi Muhammadu.
Sallallahu
An fahimta ko? To saboda haka na farko kenan, ba a zuwa ziyarar wani wali in ba wanda yake da riƙa Shehu Tijjani ba, amma da mai biniyatil istimdadi, da niyyar naje neman wani abu na madadi a wurinka. Yanzu duk wani wanda ba dan Tijjaniya ba, sai dai kai ka mai addu'a yana neman wata alfarma, amma ba wai kai ka je wajen shi ka nemi alfarma a wurin shi ta addu'a ba. Kai da kake gidan sarkin waliyai, ina za ka je neman addu'a gidan almajirin gidan ku? Sai da abiga ba zai yi ba. Kun ji sharadi na farko kenan. Na biyu, ba a shan taba. Kun san me yasa ce ba shan taba? Ai taba ita ce farkon shaye-shaye. Wai kakka fara da ƙarami ballantana ka je ka babba. Ba a shan taba a ɗarika Shehu Tijjani. Kar ka fara da ƙarami ballantana ka je ga me Duk wanda yake ɗarikar Tijjaniya amma a gashi yana shaye-shaye, wallahi ba ɗan ɗarikar Tijjaniya ba ne.
Babba.
Ɗarikar Tijjaniya ba ta koyar da shaye-shaye ba. Sigari ma haramun ne, ballantana a kai ga wiwi, ballantana a kai ga abin da ya kama da haka. An fahimta ko? Wannan kenan. Sannan sharaɗi na gaba shine yin sallah akan lokaci biyar, kada ka bari ya wuce maka. Kiran sallah, shi yin sallah a mene?
A lokaci.
A lokaci biyar, kar ka bari ta wuce maka. Daga lokacin sallah ya tashi kai. Sannan kuma girmamawa ga iyaye, duk abin da iyayenka suka baka umarni, in dai ba sabon Allah ba ne, ka yi shi.
Wannan fa yana cikin sharuɗan Tijjaniya ne. Sharuɗa ne kamun ka asa Tijjaniya sai ka tabbatar da zaka kiyaye wannan. Dan Allah, hanyar da za a ce ka girmama iyayenka hanyar arziki ce ko ba hanyar arziki?
Hanyar arziki ne. Bin daga babin Allah.
Cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya.
Malam.
Sai lazumin safe kamar yadda na gaya muku, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Istighfarin nan duk wanda ka iya, ba an ce wai sai ka yi ga kalan shi ba. Salatin annabin nan duk wanda ka iya shi za ka yi. In salatin Ibrahimiyya ne ma ka yi, ka yi wurdin ɗariƙar Shehu Tijjani. In salatin fati ne ma ka yi, ba an ce sai ka zaɓa salati ba. Sai la ilaha illallah 100, to kai lazumin safe ka gama. Bayan la'asar shi ma istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. An fahimta ko? Sai wazifa ita istighfari 30 ne, sai salatin annabi, salatul fati 50. A wazifa salatul fati ake yi. An fahimta ko? Salatul fati ake a wazifa. Sai la ilaha illallah 100, sai jawharatul kamali, sai jawharatul kamali kafa 12. To yanzu zan sa Sayyida Fatima, Sayyida Habiba da Sayyida Fatima Kura za su buɗe mana group. Kun ji ko? Za a buɗe group na WhatsApp. Wannan group na WhatsApp, to a nan ne za mu koyar da ku jawharatul kamal, kowa sai ya iya.
Insha Allah.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, matuƙar za ki iya jawharatul kamali, ki rinka karantawa a tsarki lokacin da ba ki al'ada, lokacin da kike cikin alwala, in za ki kwanta ki, wallahi tallahi sai kin ga Annabi Muhammad. Kuna ji mu yan Tijjaniya, ni mai barota, wallahi tallahi salatul fati na biyu a rayuwata, kuma wallahi na sha kwantawa a mafarkin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammad zai zo wajen makarici, Annabi Muhammad zai zo wajen mutumin banza. To da yawa zaka ga wanda suke zagin salatul fati, masu zagin salatul fati, za ga mutum ya kai shekara 80 amma wallahi bai taɓa mafarkin manzon Allah ba. Kuma salatul fati muke yi. Kuma duk wanda ya ma annabi ƙarya, duk wanda ya ce ya ga annabi ko an barki ne bai gani ba, ba zai gan shi ba. Salatul fati nan ita muke yi, amma yanzu zan gaya muku shekara ɗaya da ta wuce baya na yi wata kasida na kwanta, kasida ya bar annabi na kwanta. Kawai sai wani bakin abu haka sai ya biyo ni, ina bacci na rasa me yake ta bina, in shiga nan ya bi ni, in shiga nan ya bi ni, sai na shiga wani hall. Ina shiga wannan hall din, wallahi tallahi wanda na fara hangowa shine Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ina hango Shehu Ibrahim ana taro, gefen shi sai ga Shehu Tijjani. A nan gefen sai ga wani sirikinmu yana auren ƴan yayata, na kira ƴan yayata, na kira shi na gaya mai, ana ce mai Abubakar Tela, sai ga shi a nan gefen. Shi na iya ganewa a cikin miliyoyin mutane. Can gefen sai ga Shehu Tijjani.
Yes.
Wallahi tallahi a ɗan gefen sai ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ko shekara ɗaya ba yi ba. A shekarun baya ina tafsiri, na sha in na zo wajen ina magana akan soyayyar manzo Allah. In ne bayani da azumi a cikin tafsiri ina kwantawa zan ga Annabi Muhammadu. Akwai wani Facebook ɗina, in za ku bibiye shi za ku gani, zai kai kamar shekara 4 ko 5. Na ji tafsiri a Kinkinau, na gama da yamma, na dawo gida na kwanta, washe gari sai ne mafarkin manzo Allah. Saboda jin daɗi sai na wallafa a Facebook yana cewa ƴan uwana ku taya na murna, yau ma na kwanta na ga Annabi Muhammadu. Me muke karantawa? Salatul fati lima ughliqa. Amma kuma ga Annabi ya zo inda muke. Kuma ya ce man ra'ani bil fil manami fa sayarani fil yaqaza fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya ganna a cikin bacci, a wannan ruwayan ma ya ce wanda ya ganna a cikin bacci fa qadara raqal haqq, ni ya gani kawai. Yace fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan bai kama da annabi. Inda za ce maka wannan annabi ne a mafarki kawai shi ka gani, shaytan bai kama da annabi. To amma ku ji abin mamaki, wa'annan masu da'awar tauhidi cewa tauhidi tauhidi, malamin su gabaki ɗaya sunan shi Ibnu Taymiyya. Wallahi cewa yayi man sallama ala rasulillah, wanda ya je kabarin annabi ya ma annabi sallama, farudda alaihi, yaji an dawo mai da sallama daga cikin kabarin annabi, ce fa inna shaytana radda alaihi, shaytan ne ya dawo maka da sallama. Wallahi Ibnu Taymiyya ya rubuta.
Masu ganin annabi bai kai waɗannan, masu ganin ana haɗa Allah da annabi, to Allah ba dole ka haɗa da annabi, ka raba Allah da annabi, ka ci uban kan alkiyama.
Sha sanda.
Ba a raba Allah da annabi a sallah ma dole ka kira Allah, dole ka kira annabi. Barkuji an ce wa annal masajid lillahi ko fala tad'u ma Allahi, masallatai na Allah ne, kar a kira kowa sai wa? Sai Allah. Ana kira annabi ko ba a kira? Allah ne bai ce wa annal masajid lillahi, lalle masallatai na Allah ne, fala tad'u ma, kar ku kira Allah da kowa, shi kadai za a kira. To kuma ana kiran annabi a cikin masallata, saboda dole a cikin ibada ma a sa annabi. Saboda kan kana neman asalin tauhidi ma ka girmama manzon Allah. Kawai abin da ba a so, duk abin da ka sani in zaka jingina wa manzon Allah jingina mai, kar ka ce mai Allah ko ka ce mai dan Allah. Idza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi litastif lahu ma shi talata tashir kufra. In ka ce bawan Allah ne, shugaban bayan Allah ne, duk abin da ka sani ka jingina wa manzon Allah. In an ce ma kafiri kar ka damu, ka faɗa wa annabi, an ce ma kafiri kar ka damu. To saboda haka dukkan ku nan kuka daga hannu kusan mutum 15, na ba ku ɗari ga Shehu Ahmad Tijani.
Allahu akbar. Yes.
Kun ji wannan izinin? Kun ji wannan sharuɗan? Za ku kiyaye? Za ku kiyaye? To ga ku a Madinar manzon Allah, na ba ku ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. To saboda haka Sayyida Habiba da Sayyida Fatima Kura a buɗe mana group. Yau ɗin nan ba sai gobe ba. A buɗe mana group. Wannan group da za a buɗe, za mu rinka koyar da ku alwala, za mu rinka koyar da ku sallah, za mu rinka koyar da ku azumi, za mu rinka koyar da ku yadda ake ziyarar manzon Allah, za mu rinka koyar da ku yadda ake ibada, sannan za mu rinka koyar da ku yadda ake samun kusanci da Annabi Muhammad. Saboda yanzu makaranta ta dawo cikin waya. Yanzu haka a cikin wayan nan nawa akwai duk duniya babu inda bana ɗalibai. Yanzu haka inda kuke ake bibiyar mu a media za a gani jama'a ga su nan. Daga nan ake ba su karatu. Ina gidana ina zaune amma London, America, Faransa, Ingila, ko ina muna ɗaliban da kuma za a buɗe littafi a yi karatu kuma har a sauke. Kwanan nan ma mun sauke littafin Ruhul Adabi. Mun sauke Ruhul Adabi daga farkon zuwa ƙarshe a cikin group. Saboda haka Allah ka datar da mu. Allah ya biya muku bukatunku. Allah ya muku albarka cikin arzikinku. Dukkan ku nan, duk wacce take cikin ɗakin nan, har ma da wacce ba ta cikin gidan nan, Allah subhanahu wata'ala ya sa ku yi aikin ku lafiya, ku koma gidanku lafiya lau. Allah ya sa a cikin kar a kama kowa, sai kowa ya gaji ya koma gida lafiya. Kuma abin da kuka nema kuka samu Allah ya mai albarka, Allah ya sa mai albarka. To Allah ya kawo aiki, wanda ba su da aiki Allah ya kawo musu aiki, wanda kuma suke da aikin ba sa samun yadda suke so Allah ya kawo musu yadda samun yadda suke so. Allah ya tsare muku imanin ku, Allah ya tabbatar da ku a soyayyar Annabi Muhammad. Kakarmu, mamarmu, Sayyada Kala, Allah ya kara mata lafiya. Mamarmu, kakanmu Sayyada Kala, Allah ya kara mata lafiya. Ita ma jagora ta wannan gidan, wace ce jagorar wannan gidan?
Sayyada Fatima.
Sayyada Fatima Kura. Allah sarki, mutum mai kirki, dattija mutum mai kirki, Allah saka miki da alkhairi. Kuma insha Allah alfarman manzon Allah duk maulidi Allah zai ba mu iko mu rinka zuwa muna yin maulidi a Madina. Ko dan wannan zaman in dai muna raye alfarma Annabi Muhammadu mun yi tawassuli da manzon Allah duk maulidi in muka zo aka yi 12 ga watan Rabiul Awwal da mu, kamar yadda muka zo muka yi wannan duk shekara alfarma Annabi haka za mu rinka zuwa. Sannan kuma ita wannan da kuke gani ita ce Sayyida Jamila, matata ce, uwar gida ta ce, muna zaune da ita shekara 17. A shekarun nan 17 har mahaifiyarta ta koma ga Allah ba taɓa zuwa ta kai ni gida ƙara ba. Shekara 17.
Sayyida Jamila, ana ƙara kusanci, ana ƙara kusanci.
Har mahaifiyarta ta koma ga Allah ba a taɓa mana shari'a ba. Wallahi ba a taɓa yi mana shari'a ba. Har mahaifiyarta ta koma ga Allah. Waya ce ga rigima an tashi an ji an mana shari'a ga ta nan ba taɓa mana shari'a ba. To kuma masu maza a cikin ku Allah ya ba ku zaman lafiya.
Muna ba mu da matsala ya ba
Ina buƙatar kama kowa gargaɗi kuma je ɗakin mijin shi.
Yawwa shi ne zan yi. Wanda kuma ba su da maza.
Kowa gargaɗi je ɗakin.
Kun san menene? Ku tsaya ku ci. Ku saurara.
Ku tsaya ku ji mana mala.
Wallahi tallahi Annabi Muhammad ya ce mu gaya muku.
Annabi ya ce shirarukum uzzabukum wa arazil mautakum uzzabukum. Annabi ya ce matsiyatan ku su ne gauraye. In kaɗe in ji annabi, matsiyatan al'umma ta, in ji manzon Allah, ce goraye, har da mata, matan da ba su da maza da mazan da ba su da mata su ne gauraye. Ya ce wa arazulu mautakum uzzabukum, matsiyatan matattunku shine mace ta mutu ba ta da miji. In kana nan matsiyace, in ji manzon Allah, to ka same ta. Kun ji ko? Kuma a wani hadisin, bari ku ji.
Wanda sun daura aure sun ce a yi shiru, ku yi shiru, mala a takabir.
Sannan Annabi Muhammad ya ce
Allahu Akbar.
Almiskinu miskinu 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 rajulun laysa lahu imra'atun walau kana ganiyan min al-mal. Yace miskinatun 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 imra'atun laysa lahu zawja walau kanat ganiyatan min al-mal. Annabi ya ce miskini, in an ce miskini ba shine kuturu, gurgu, makaho, shine miskini, nakasashe. To annabi ya ce nakasashe, nakasashe, nakasashe shine mutumin da ba shi da mata ko mun kuɗin shi. Annabi ya ce nakasashiya ce, nakasashiya ce, in ka gara maka kira ta gurguwa, makaunuwa, kuturwa, ita ce mace da ba ta da miji ko mun kuɗinta.
To, an shige su.
Idan mai mata ta yi sallar nafila raka'a ɗaya, sai kin yi nafila raka'a 40 kafin ki kamo ladanta.
Me miji?
Mai miji. In ta yi nafila raka'a ɗaya, sai kin yi raka'a 40 kafin ki kawo ladanta.
Mijinta ya mutu.
To Allah ya kawo wani.
Amin. Amin.
To ba za ki aure ba ne, baba?
Kuma tana neman kuɗi.
Saurara ki ji, ai shi aure in kin kai mamar Annabi Ibrahim Kin san shekara nawa ta yi aure kuma ta haihu?
Alaihi salatu.
Haihuwa ta fi shekara 100 ba tukunna, kuma a lokacin ta nema haihuwa a wurin ubangijinta kuma ta haihu.
Yara ƙanana yanzu.
In babu auren za a samu? To saboda haka in kika shekara 100 ki aure, in Allah ya kawo miji ki auren ki, ya fi miki mutunci, ki shiga kabari da suturar ki. Shi yanzu mijinki da ya rasu da suturar shi da auren shi, ai alkhairi ne a gare shi. In kin samu miji ki aure. Saboda haka wallahi tallahi ku yi aure, wallahi ku yi aure, wallahi ku yi aure. Aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, duk wanda ya kiyamaci sunnata to wallahi ba ni ba shi. Haka annabi ya faɗa, ya ce ba ni ba shi, duk wanda ya ƙi aure ba ni ba. Saboda haka wallahi ku yi aure. Ya rabu bil Mustafa balligh maqasidana.
Amin.
Wa ghfir lana ma mada.
Amin.
Ya wasi alkarami.
Amin.
Ya rabu bil Mustafa balligh maqasidana.
Amin. Amin.
Wa ghfir lana ma mada. Ya wasi alkarami. Ya rabu bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada. Ya wasi alkarami. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله تعالى.
Wai ki danna ba ce.
نعم.